Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 200 cif cif. Wannan shine karo na 200 da za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Yahudawa. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko shine naɗa Yahaya Sinwar a matsayin sabon shugaban ƙungiyar Hamas na kwata-kwata, shugabanta na dukkan yankunan Hamas guda uku, wanda a da Yahaya Sinwar ɗin yana wakiltar yankin zirin Gaza ne, shine shugaban Hamas a yankin wato ko zirin Gaza. To amma yanzu yana jagorantar gabaki ɗaya Hamas waɗanda suke da rassa guda uku a faɗin duniya. Wannan ya biyo bayan mutuwar jagoran Hamas ɗin Sheikh Ismail Haniya, wanda aka yi masa kisan gilla a ƙasar Tehran, a ƙasar Iran, a birnin Tehran, wanda hakan ya janyo zaman doya da manja tsakanin Isra'ila da ƙasar Iran, kuma ya ƙara ƙarfafar adawa da ƙara zafi game da tsakanin zafi na yaƙi tsakanin wato Isra'ila ɗin da ainihin wato al'ummar Gaza, wato duka dai al'ummar Falasɗinawa. Wannan shine muhimmin abu na farko da za mu tattauna a kai. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine yadda Rasha ta aiko da tsarurruka na tsaro, wato wasu na'urori na musamman waɗanda suke ba da kariya ga sararin samaniya da radar, wacce na'ura ce ta tsaro ita ma wacce ka iya shinshino rokoki da aka harbo, ta ba da saƙo ga rokokin da za a iya amfani da su wajen wato ko rusa duk abin da aka harbo a wani guri wanda aka sanya wannan radar ɗin. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Mafi girman hatsarin mutum ga Isra'ila wanda ya fi ban tsoro da razani shine Yahya Sinwar. Kamar da ita kanta Isra'ila ɗin da kanta ta ce Yahya Sinwar shine mafi hatsarin mutane. Yahya Sinwar shine wanda Isra'ila take nema ruwa a jallo, kuma shine mutum na biyu wanda ta sanya a cikin jerin gwanan waɗanda take so ta kashe bayan Ismail Haniya. Kasancewar shi take zargi, take tuhuma da kitsa duk hare-haren da aka yi a ranar 7 ga watan Oktoba. Duk da yake gabanin haka Yahya Sinwar ɗin ya fuskanci kamu da ɗauri da abubuwa da yawa ga wanda Isra'ila ta yi masa tun a baya. Daga cikin jarrabawa da ya gani, an yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai, sai dai daga bisani ya kuɓuta a daidai lokacin da Isra'ila ta buƙaci a saki wani sojan Isra'ila wanda Hamas suka yi garkuwa da shi, wanda ya kwashe kimanin shekaru 5 a hannunsu. Yayin da suka so a yi musayar fursunan nan da wannan soja da wato a sake shi da wani a madadin wani daga cikin Falasɗinawa, Hamas ba su nemi a saki kowa ba sai Yahya Sinwar, inda aka daidaita akan Hamas za su sako wancan soja na Isra'ila, su kuma za su sako Yahya Sinwar. Da ƙarshe dai Yahya Sinwar ya ci gaba da rayuwa, duk da yake rayuwa ce da ya ɗauko a cikin hatsari, rayuwa ce da ya ɗauko a cikin jarrabawa. Tun gabanin haka, tun Yahya Sinwar yana matashi, yana cikin mutane mafi hazaƙa, mafi kaifin ƙwaƙwalwa. In ka so kana kiransa da suna al'aqalul mudabbir, wato shine wato me za a ce kamar da Hausa, shine mai hangen nesan Falasɗinawa, shine hankalin da yake shirya musu me ya kamata su yi, me ya kamata su bari. Yana da kaifin hazaƙa da kaifin basira ƙwarai da gaske. Shi yasa kai tsaye Isra'ila bata zargi kowa da kitsa harin 7 watan Oktoba ba sai shi, kuma ta fi jin haushinsa ga dukkan alamu sama da shi kansa Ismail Haniya. Misali, Yahya Sinwar shine ya samar da wata ƙungiya mai suna Al-Majd, ko mu ce hukumar ta tsaro ta Isra'ila mai suna Al-Majd, wanda ya faru a 1980, wanda wannan ba zai wa Isra'ila daɗi ba, da wasu abubuwa kala-kala wanda daga ciki ya haɗa da wato ko harin 7 ga watan Oktoba. To da ƙarshe ne Yahya Sinwar ɗin yanzu shine wanda ƙungiyar Hamas ta ayyana a matsayin jagoran Hamas na gabaki ɗaya, Wato yanzu shine jagora na ofishin siyasar Hamas gabaki ɗaya. Dukkan wani wanda yake ainihin jami'i ne na Hamas, kowane irin makami yake riƙewa, yana ƙarƙashin ofishinsa ne. Wannan shine mataki ko mu ce matsayar da wato Hamas suka ayyana, suka cimma, duk da yake har zuwa yanzu ba su faɗi yanayin yadda shugabancin nasa zai kasance ko ya abubuwa ba. Akwai dai tambaya game da abin, akwai tambaya sosai, kasancewar Yahya Sinwar ba kamar Ismail Haniya ba ne. Yahya Sinwar yana rayuwa ne ta ɓoye-ɓoye, domin tun bayan ranar 7 ga watan Oktoba aka daina ganin sa kwata-kwata, sai dai wasu saƙonninsa da suke iya fita da wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, yayin da su ma suka karanta sosai da sosai. To amma dai da ƙarshe Hamas sun ayyana shi a matsayin jagoransu. Abin tambayar anan shine, a ina Yahya Sinwar yake a yanzu? Antony Blinken ya zargi cewa Hamas yana nan a cikin zirin Gaza, baya ko ina sai cikin zirin Gaza, kuma yana rayuwa ne a ƙarƙashin gidajen ƙasa wanda Hamas suka mallaka a cikin faɗin ƙasar. A tambaya ta gaba, ta Yahya Sinwar zai iya gudanar da jagorancinsa daidai da irin na Ismail Haniya a matsayinsa na wanda yake ɓoye? Shin zai fito ne ya ci gaba da ainihin zirga-zirga daga wannan ƙasa zuwa waccan ƙasa a duk lokacin da wata buƙata hakan ta taso, irin wacce Ismail Haniya ya yi? Idan ya yi, shin Isra'ila da iyayen gidanta za su ƙyale shi? Misali, za mu ga cewa Amurka ta sanya Yahya Sinwar a cikin jerin gwanan waɗanda ta ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Wannan abin da ta yi na ayyana shi a matsayin 'yan ta'adda, shi ma wata mace kamar ɓaraka ce da za ta iya bayuwa ga a kashe shi kamar da aka kashe wato magabacinsa a Sheikh Ismail Haniya. Sai dai menene ya sa Hamas suka ayyana shi a matsayin shugaba tare da yana cikin wannan barazana? Ba shakka yanayin yadda yaƙin Gaza ya taho, da yadda Isra'ila take kisan kiyashi ga Falasɗinawa maza da mata, da yadda ƙarshe aka fusata al'ummar Falasɗinawa ta hanyar kashe Ismail Haniya, kuma akwai jami'ai da yawa a cikin wato Hamas, amma duk da haka suka ɗauki Yahya Sinwar a matsayin shi ne jagoransu na gaba ɗaya. Tabbas akwai wani abu da suka taka game da hakan. Akwai wani abu da suka shirya wanda ana jin wato kamar wato wani shiri ne na musamman wanda Hamas ta san cewa bayan tafiyar Ismail Haniya, shi Yahya Sinwar ɗin shine dace domin ci gaba da waɗannan shirye-shirye. Kamar Hamas suna so su ɗauko wani salo na zafi, suna so su ɗauko wani salo zazzafa sama da na baya, suna so su ba da mamaki ga ainihin wato Isra'ila da ƙasashen duniya. Da haka in ba haka ba, abin da zai sa su saka shi, matuƙar sun sa akwai waccan barazana ɗin. To da wannan ne nake cewa abin da muka faɗa a baya, akwai yiwuwar cewa wanda Hamas za su ayyana ya fi Ismail Haniya zafi. Na'am, Yahya Sinwar, in muka duba yanayin gwagwarmayarsa da ta Ismail Haniya, dukansu 'yan gwagwarmaya ne masu zafi, amma yanayin yadda Isra'ila ta tsorata da shi sama da Ismail Haniya da ma sama da kowa a cikin Hamas ko ba sama da kowa a cikin Falasɗinawa, ba shakka jagorancinsa zai iya canja yaƙin fasali. Za mu iya ganin abubuwa sun faru a cikin yaƙin sama da irin abubuwan da suka faru a lokacin marigayi Sheikh Ismail Haniya. Ta iya yiwuwa yana iya cin galaba sama da yadda jagorancin Ismail Haniya ya ci galaba. Duka wannan ana iya yin hasashe game da hakan. Sai dai daga ɓangaren Isra'ila a iya hasashen wani mataki za ta ɗauka, ta wace hanya za ta ci gaba da bibiyar Yahya Sinwar a matsayin wanda take so ta ga bayansa. Shin za ta tsaya ne ta sanyi ko za ta ƙara ɗaukar ƙaimi don ganin ta shafe shi daga ban ƙasa? Idan ta aikata hakan, shin wani mataki ƙasashen duniya za su ɗauka, musamman irin su Iran, kasancewar ba a jima da kashe Ismail Haniya ba, idan suka ce za su nufaci Yahya Sinwar? Duka wannan abin nan ya shafi wato za mu ce mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Da haka sai abin da biyo baya a cikin yaƙi. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine yadda ƙasar Rasha ta aiko da na'urorin tsaro na sararin samaniya da na'urar radar domin tallafawa Iran game da harin da take shirin kaiwa akan Isra'ila. Wannan ya zama kamar shammaci, kamar shammata ce Rasha ta yi wa duniya. Ba wanda ya taɓa zaton za ta aikata hakan, kuma wannan ya ƙarfafi ra'ayin cewa Iran ba ta da hannu a kisan Ismail Haniya. Iran tana da adawa tabbatacciya da Isra'ila. Iran tana shirin kai hari na gaskiya akan Isra'ila, domin gashi Rasha ta taya ta bari har ta bata na'urorin tsaron sararin samaniya. Za mu iya yin tambaya game da Rasha. Za mu ga cewa kafin ta ba Iran, ta ba wa ƙasar Nijar irin waɗannan na'urori, duk da yake bai zama dole darajar su da kima su ta zama ɗaya ba, duba da kasancewar barazanar da su Iran ke fuskanta a yanzu ta ɗara irin barazanar da ƙasar Nijar ke fuskanta. Haka zalika yanayin alaƙar Rasha da Nijar bata kai ƙarfin alaƙar ta da ƙasar Iran ba, wacce suka jima suna alaƙa ta soji da alaƙa ta tsaro, alaƙa ta kasuwanci da sauransu. Haka zalika ci gaban ɓangarorin guda biyu ta fuskar tsaro da ta fuskar kimiyya da fasaha, ba shakka dole na'urorin tsaro na sararin samaniya da za a ba Iran Za su ɗara waɗanda aka ba wa ƙasar Nijar, kuma suna iya zama iri ɗaya, wallahu ta'ala alam. Ala halin, ƙasar Rasha ta baiwa Iran na'urorin tsaron sararin samaniya waɗanda aka ga wani takaitaccen bidiyo wanda a cikin sa aka ga yadda waɗannan na'urori ke isa ƙasar Iran domin wato samar da tsaro cikakke ga sararin samaniyar su, ta yadda Iran za ta kare kanta daga irin martanin da Isra'ila ka iya yi mata bayan Iran ɗin ta kai farmaki akan ƙasar Isra'ila. Wasu rahotanni daga kafafen ƙasar Rasha irin su Moscow Times da sauransu sun nakalto cewa ainihin wato kamar wato waccan jarida ta ƙasar Amurka, wato Reuters da sauransu, sun nakalto cewa ƙasar Rasha ta ainihin umarci Iran ko ta nema daga Iran ko ta gargaɗi Iran again, duk da ta tallafa mata da waɗannan makamai da waɗannan na'urori na tsaro, cewa idan za ta kai wannan farmaki na harin ɗaukar fansa ga Isra'ila, to ta yi kai farmaki wanda yake bisa ƙa'ida, ta kiyayi kai farmaki, ta nisanci kai farmaki akan mata da yara da sauran wato fararen hula da kuma hari a guraren da basu dace ba. Ala halin, Moscow tana so idan Tehran za ta yi martani game da abin da aka yi mata na kisan Ismail Haniya, to ta yi shi bisa ƙa'ida, kada ta haukace ta ce za ta yi kan mai uwa da wabi. Ba shakka wannan shine abin da ya kamaci Isra'ila, kasancewar a ya kamaci Iran, kasancewar ita kanta Isra'ila da ta kawo Iran farmaki, irin ƙa'ida da ta yi amfani da ita kenan ta kashe wanda ta nufata. To bisa wannan muke cewa kenan idan Iran za ta yi wannan farmaki, za ta saita wasu daga cikin jami'an Isra'ila ne, ko dai Benjamin Netanyahu ta kashe, ko Yoav Gallant, ko da sauransu, da sauran jami'ai waɗanda suke manya-manya na soji da na siyasar ƙasar Isra'ila, ko kuma ta kai farmaki akan wasu manya-manyan cibiyoyi na soji waɗanda hakan na iya bayuwa ga halaka waɗanda take so ta halaka, waɗanda su saita a matsayin waɗanda za ta kashe a matsayin fansar jinin Ismail Haniya. Ƙasar Iran ita ce ta nemi Rasha ta bata tallafin waɗannan makamai kamar yadda rahotanni suka nuna. Kuma sakataren kwamitin tsaron Rasha Sergei Shoigu ya wato kai ziyara birnin Tehran a ranar Litinin ɗin nan, wato a jiya kenan. Bayan wannan ganawa ta musamman, shugaban kwamitin tsaron na Rasha Shoigu ya gana wato ganawa ta musamman da sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian, wanda yayin wannan ganawa ya fito ya Allah wadai da abin da aka aikata na kai farmaki da Isra'ila ta yi akan wato Tehran, wanda haka ya bayi ga kashe Ismail Haniya, ya kuma alakanta hakan da cewa yana cikin laifukan yaƙi da kuma zaluntar al'ummar Tehran, wato al'ummar Iran. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Duka wannan yana nuna mana yadda yaƙin Gabas ta Tsakiya ke neman canja fasali. Kuma wannan taimako da Rasha ta bawa Iran ya zo ne a daidai lokacin da ake jiran kai farmakin da Hezbollah da Iran din za su yi a lokaci guda cikin awanni 24, a 24 ko 44, ina kokonto ne, wanda suka ci alwashi cikin ƙanƙanin lokaci. A zuwa yanzu dai ana cikin zaman ɗarɗar, zaman doya da manja da fargabar abin da ka iya biyo baya. Na kalli wani bidiyo yadda wasu daga cikin birane na Isra'ila waɗanda ke makwabtaka, waɗanda ake zargi harin zai fi saurin shafar su, saka mazauna biranen suka ƙaurace musu, yayin da waɗannan yankuna suka fara zama kufai, ba a ganin hatta zirga-zirgar motoci da ainihin babura, balle waɗanda suke tafiya ƙasa. Yadda wasu guraren aka nuna 'yan tsirarin mutane suna zirga-zirga, wanda hakan yake ishara da cewa lallai ne akwai wata a ƙasa, mana abin da ake zargi cewa ko drama aka shirya kamar ba haka bane. Tabbas akwai tabbacin wannan hari Iran tana shirin kaiwa. Sai dai abin da Moscow ta gaya mata na cewa ta yi amfani da ƙa'ida ya sa dole za a canja tunani daga abin da ake zato na cewa za ta yi kan mai uwa da wabi. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya bamu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.